Umar bin Abdul Aziz, fitila ce fa a ci balbal ya hura. Yana ɗan rubuce-rubuce, yana duba takardu na gwamnati. Sai ƙyarsa ta zo gaya masa saƙon matan shi, sai ya kashe wannan a ci balbal ɗin, sai ya kunna wani daban. Ya saurari bukatanta, aka gama, sai ya kashe wannan na gefe, sai ya aje. Na kusa da shi suka ce, "A ya Amirul Mu'minin, ya haka? Mun ga ka kashe wancan a ci bulbul, a ɗan mintuna ka sake kunna wani, ka sake kunna wani." Yace, "Eh, sanda na kunna wancan, wancan na dukiyan al'ummar musulmi ne, kuma aikin su nake yi. Da haka kaga da aikin musulmai yake yi. Yanzu kuma wannan yarinyar da ta zo, bukatan kansa ne na gidansa ta kawo mishi, to bai kamata ya tsaya sauraron ta da hasken dukiyar musulmai ba." Dan Allah mu duba. Dan ya sai ya kashe, ya kunna, ya ce wannan kuma fasira ya saya ne da kuɗinsa don bukatan kansa, kuɗinsa ne, a salarinsa ne. Da haka sai ya kunna ya saurare ta, sannan ya gama ya kashe. Da Allah, shugabanninmu inda haka suke, ya kuke gani? Allah ka shirye mu. Don haka matsalar mu rashin adalci ne. Rashin adalci shi yake wahal da mu gaba ɗaya. Ma'anar adalci shine aje komai a mahallinsa, ba wa duk mai haƙƙi haƙƙinsa. Da shi kenan ko da an huta da ɓarayi, da an huta da ‘yan bandit, da an huta da duk wata masifan nan da muke gani. Kuma da an samu yardan Allah, za a samu yalwan arziki. Don shi Allah in aka mai da'a, aka bi shi, takawa takan jawo dukkanin wata hanyar rahama da walwala a rayuwa. Sannan rashinsa shi ke kawo rashin adalci, to wannan kuma yana jawo bala'o'i daban-daban. Allah ka tsare mu.